Bai shiga. To, ina da 'yan bayanai kamar kashi biyu. Bayani na farko, mutane da yawa sun yi ta kira na, suna buga min waya cewa sun ji an ce wai mahaukacin mai kwano zai yi muƙabala da mu. Nice to ai abin da muka biɗa kenan. Mu da ma sharaɗin da mun ka basuwa shine a zo muna da takarda da gidan mai alfarma sarkin musulmi. Da mun ga sitam na waziri, wallahi ko ƙarfe 2 na dare na an gama. Sitam na waziri ba, a zo muna daga Religion Affairs, mun san cewa ƙarƙashin gwamnatin jihar Sokoto, in mun ka mummuki mutum da hujja, mun san gobe ba mu koma jin wata guggunniya. Wannan shine sharaɗin mu. Don haka officially muka son a yi abu. To amma har yanzu maganar da nika yi muku, ba wani wanda ya kira mu ko ya ba mu takarda ta kowane ɓangare, ba mu da kowane irin labari. Kawai dai abin da muka ji yan uwa suna ta kira, me labarin kaza? To kana ba da labarin abin da baka sani ba. Don haka mu muna nan muna jira. Duk wanda ya ce abin da muke bisa ba daidai na ba, muna roƙo ne don girman Allah kai ya bari mu ɓadda mutane. Ya zo ya nemi izini gidan majalisar mai alhorma sarkin musulmi, a bashi dama ya zo mu yi muƙabala da shi, mu nuna karatu. Na faɗa muku, wallahi za mu ja ma baki, mu karanta ma, mu fassara ma, kuma in kai iskanci mu ba haka shi. Wallahi da gaske muka sunnat, iyakar gaskiyan mu annan wannan aqidan muta. Da yawa akwai munafukai dan nan waɗanda abin ya taɓa su, ba su da baƙin ciki in ba Malam Musa Lukuwa ba. Wallahi mutu bi gaizikum. Duk zagin da an kawa Malam Musa Lukuwa nan, na faɗa muku akwai wani ɗan daudu da ya aza kyamara, babu ɓacin da biwa Malam Musa Lukuwa ba bayan sallah da kwana 2. Duk ba wani wanda ya magana, sai yanzu ana mai san musu martani, sai ka ji munafukan Allah sun laɓe sun ɗora turo wasu karnai. Hai, alizimta mai magana. To ba alizimta mai magana ba, magana taita ba. Mu abin da mun ka ce, duk wanda uwa ta ta duka ta haihe shi, in ya isa ya hito ya kare sarkin musulmi akan wannan matsala. Da wannan usulubi za mu unhwani, wallahi babu ruwan mu, kuma mu 'yan Sakkwato muke, uwayen mu 'yan Sakkwato suke. Don haka duk makircin da aka shiryawa mun sani. Maganar wai a yi muna irin wanda an kawa Dr. Idris, Dr. Idris da Cijuna, wai abin da aka cewa tunda sun sa sharaɗi sai majalisar mai alhorma, to a turo wani mahaukaci ya zo ya yi zage-zage, sai a ce sun kasa tahuwa. Muna roƙon Allah ya kawo muna mahaukaci. Mu wallahi mahaukacin ma muka biɗa. To sai mu tsaya nan. A to ai mu an likita ne, magani za mu bashi. Sai mu tsaya nan. Abu na biyu da zan ɗora da shi shine ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta ji tsoron Allah. Ya kamata a ji tsoron Allah. Wato ba duniya za a tabbata ba, mutuwa za a yi. Kun dai sani wallahi duk wanda ya rayu duniya za a waye gari babu shi. Ko mai girma gwamna, in giyan mulki ta ka bugun ka, ka tuna ho akwai wanda ya mulki Sokoto, Zamfara, Kebbi suna game, ya zama gwamna, yanzu ya zama tarihi ko labari ne babu. Don haka wannan mulki da kaka ganin kana bisa, wallahi ka yi taka tsantsan, saboda abubuwan da kaka yi tsakani da Allah ba daidai kake ba. Ku ɗauki misali, akwai abubuwa da dama da ka faruwa. Mu ɗauki misali 'yan jihar Sokoto. Matsalar da ta faru Sudan, akwai 'yan jihar Sokoto da suke karatu Sudan. Kun san rikicin da ya faru Sudan, komi ya wace, sun ka dawo suna nan cikin wani hali, gwamna ya ƙyale su. Sudan akwai jami'o'i da dama. Kuna fahimta? Akwai SIU, Sudan International University, akwai Nahada, akwai Ibn Sina. To sai an ka samu SIU, Sudan International University, sun kai collaboration da Usmanu Dan Fodiyo. Don haka ɗaliban da an wannan jami'a sun samu dama na karatu nan Dan Fodiyo, ba su da matsala. To amma sauran sai an haka su Egypt. Yanzu don Allah yaro ya yo karatu har ya kawo kusan ƙarshe, amma mai girma gwamna ya ƙyale su. Don Allah akwai kuɗin da za a tallafa musu ko babu? Sun bi duk hanyar da aka bi, head of service bai ma bari a gane shi. Wanda a shugaban scholarship na jihar Sokoto ana ganin yana da dama, shi ma yanzu ya barkace, abin ya lalace, ko daga gwamnan na ko daga gare shi na ba a sani ba. Kuma yaran ga 'yan jihar Sokoto na, don Allah hasara ta ko ba hasara ba? Bai kamata a taimaka musu ba? Ga ɗalibai nan Ɗan Fodiyo, sauran sati 2 su fara jarabawa. Gwamna zuwa ya yi wurin buki Ɗan Fodiyo, ya tashi ya buɗe baki gaban mutum sama da 20,000, ya ce ya ga halin da ilimi yake ciki, don haka ɗalibai 'yan jihar Sokoto masu karatu jami'o'i zai biya musu. Maganar ta zama ƙarya. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Mutum yana kujerar gwamna amma bai jin kunya ƙarya. Kuma 'yan fadawa na nan, 'yan naira ta Allah suna da mu mun yaba mai girma. Wai abin da zai baka takaici, wai mutum ya sace dukiyar jiha, wai kawai tun da ya ɗauko 100,000 da 'yan buhuwan gumi ya ba limamai, kawai ka gaji mallam Allah ya to Allah ka taimakon azzalumi.
Wallahi in ka shekara 100 kana roƙon Allah ya taimaki azzalumi, Allah bai taimakon azzalumi. To kuma ji abubuwan da ka faruwa, abin da a haɗarin da akwai shi ho mai girma gwamna yanzu siffar razzaku ya ba kai ne. Wane ne ar-razzaqu? Shine Allah. Shi abin da yaka gani ba arziki sai ana tare da shi. Don haka da ya biyar ga gidanka babbana, an ka ce mi kai, an ka ce adawa kai, sai ya ce a roshe gidan nan. Don Allah akwai aikin hankali ciki? To wai kuma sarakuna su ma ai an sauke sarakuna 15. Don Allah aikin hankali na? Ko dai kai a shugaban munafukan Allah, ka san Murtala Bello na da labarin ta'addancin da ka faruwa arewacin Najeriya ma ba jihar Sokoto ba. To da an ka tashi makirci, wai sai an ka ce wai suna da hannu ga 'yan ta'adda. Mu mun ka san waɗanda adda hannu da 'yan ta'adda. Wa kwara cewa sarakuna suna da hannu da ta'addancin da aka yi? Ku ce Murtala Bello. To sarakunan da adda hannu ba su gwamna ya cire ba. Mi a hujja ta yi? Waɗanga saba mai sun kai ga siyasa, to ba su saba ma ga siyasa. Kun taɓa ganin kasuwa an ce abu guda za a sayi? Sun ƙi yin siyasar ka. Don haka ni abin da nika cewa, sarakuna ku taru ku kai shi kotu. Wallahi ku kai shi kotu, don bai da kowace irin hujja. Bai wa wani tsoho ya koma cikin gida yana control, yana bai ya halaka al'ummar jihar Sokoto sai abin da ya ga dama aka yi. Abin da muka cewa a ji tsoron Allah. Waɗannan sarakuna, in mu ɗauki misali, in kace suna da alaka da bandit, waɗanga da an ka cire, in ka ce suna da alaka da bandit kuma ka cire su ka basu, baka ci amana al'umma jihar Sokoto ba? In suna da alaka da bandit, a kai su kotu a kawo shaida. Murtala Bello bai faɗi waɗanda suke da alaka da bandit ba. Kai kana faɗa da ta'addanci, kaka barin 'yan siyasa tare da kai masu alaka da 'yan ta'adda, ka ce ka sauke sarakuna suna da alaka da 'yan ta'adda. Me bambancin 'yan siyasar da tare da kai da sarakunan da an ka ce suna tare da 'yan ta'adda? Don haka babu abin da an kai sarakuna APC abba su yi ba jihar Sokoto, shikenan gwamna ya cire su. To in ka cire su, ka hana musu rayuwa. Mu abin da muka cewa, duk wanda ya mace al'umma jihar Sokoto, Allah ka mace shi. Allah, ga yaran nan yan jami'a suna son su rubuta jarabawa, Allah ba su da abin da za su biyan kuɗin da za su biyan makaranta. Ya Allah, kwassa su bakin ciki, Allah ka sa shi. Ya Allah, ga yan jihar Sokoto nan masu karatu ƙasashen waje, Allah ka san jihar Sokoto akwai kuɗin da za a biya musu. Allah, dukiya ta jihar Sokoto ta wani mutum ya taskace, daga shi sai wasu mutane, Allah ka kwato musu haƙƙinsu. Mallamin hada duk abin da za a yi, ni wallahi babu abin da ni hagudu, babu wani abu wanda na hagudu. Kuma wallahi shi ya sani, mukarabbai ne sun sani, ba irin ustazan nan na da aka aika wa miliyan guda ce ba girma mai girma, ina azzalumi an mai girma. Don haka mu abin da muka ce kuma, wallahi kai ka sani, ko shi da bisa kujerar nan bai hi Murtala Bello ba gwamnatin nan goyon baya ba lokacin kamfen. Amma wallahi ba yadda za a yi ya zo ya yi zalunci. Muna gani, mun san zalunci na, don mun hi kowa kin Allah, don mun hi kowa kwaɗai, mu zo mu ce abin da ya daidai na. Duk wani ustazu da kun ha gani ai mai girma gwamna ya yi ka dan gumi na an ka bashi da bai kai ya kawo ba, saboda bai san Allah ba. Yanzu yaran da an ka riƙe ma albashi jihar Sokoto, na faɗa muku, da ma'aikatan ungozoma da malaman makaranta, duk gwamna ya riƙe musu albashi. Wai ina kuɗin jihar Sokoto? Ba a san inda an kai da kuɗin jihar Sokoto ba, duk ya sace su. Wasu abin da aka cewa ba a cewa ɓarawo, to mina na in ba ɓarawo na ba. Duk yaren da mun ka kara Tambuwal da shi za mu kashe ka. Amma abin da muka roƙo, Allah ya sa ka gyara. Ya Allah, muna roƙonka, gwamna Ahmadu, Allah ka sa ya gane gaskiya. Wallahi Ahmadu, in baka gyara ba, ranar da ta faɗi ɗazu ta riga ka faɗuwa. Wannan magana ka rubuta ta ka aje. Waɗannan 'yan babbar riga, wallahi ƙauyawa da a can, ku diba abin kunyar da an kai. National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu bai taho kwanan baya ba, yatto sun ka sa shi ɗaki, sun ka shirya mai ƙarya. Wai shi wai bai ma san ana kai hare-hare ba Sakkwato. Zo mu gwada ma Isa, shekaran jiya ɓannar da an kai musu, gari ya hitara, an zo an kashe mutane, ga 'yan ta'adda. Ko shekaran jiya da daddare ga mutane suna kuka, ga 'yan ta'adda na kashe mutane. Wai ya zo ya ce babu wani abu. Saboda mi? Saboda gwamna ya sa shi cikin ɗaki an yi mai ƙarya. Mu wallahi abin da muka cewa, matsalar da ka faruwa arewacin Najeriya, ko ku tashi tsaye ko talakawa su yi taimako mugunyar addu'a. Duk wani bahadin mallami da ya ce ba a wa shugaba mugunyar addu'a, sai a ce in ka haihu ga uwarka kawo hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ya tsananta ga al'umma ta, duk wanda ka ba shugabancin al'umma ya tsananta gare su, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya yi mugunyar addu'a ko bai yi ba? Allah kon mace mutanen Sokoto, Allah ka mace shi. Ya Allah, mutanen Sokoto suna cikin wani hali, ko diba saboda rashin imani, cikin azumin Ramadana an ka bar mutane bala'i na matsalar ruwa ta bi kashe mutane. Mutane suna cikin wani hali, amma wai duk da haka saboda rashin imani, wai wasu munafukai na nan kewaye da gwamna. Mu wallahi mai girma gwamna yayi duk abin da aka yi, Allah shi isa mu mutanen jihar Sokoto. Ko akwai wata magana? Ya sani wallahi, da yara ne duk sun sani babu abin da aka wa Murtala Bello, ba a buɗe mai idanu.
Don haka ɗayan biyu wallahi, ko ku gyara ko ku ɗauke Murtala Bello ku kai shi gidan yari. Amma Allah Murtala Bello bai bari ku zauna lahiya sai an gyara. Amma muna fatar Allah ya sa ku gyara. Akwai wata magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.